Ana dai wata ga wata, yayin da dai a yau Alhamis dubbannin 'yan Najeriya na sassa daban-daban ne suka fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna fushi da kuma adawar irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ke mulkan nasu. Sai dai kuma daga zanga-zangar lumana abun fa ya fara sauya zani, yayin da dai aka fara rasa dukiyoyin al'umma da kuma rasa rayuka daban-daban. Da dai za ku ji a jihar Borno an rasa rayuka akalla ran mutum 19, banda waɗanda aka jikata. Haka kuma zalika dai a jihar Kaduna ma dai a nan ma dai an rasa rayuka da dama. Sannan a jihar Kanon Dabo a nan ma dai an rasa rayuka da dama. Haka kuma zalika dai a jihar na Katsina a nan ma dai an rasa rayuka da dama. Kisa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda zanga-zangan ta kaya da kuma yadda wasu matasa suka fake, kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan bidiyoyin, suka fake da kwashe kayayyakin al'umma da kuma fasa shaguna. Haka kuma zalika dai sai dai ƙara jin halin da ke ciki dai, gwamnatin jihar Kano ta sanya curfew a jihar baki ɗaya, babu shiga babu fita. Haka zalika da ita ma dai gwamnatin jihar Borno ita ma dai ta sanya curfew a cikin jihar tata. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda zanga-zangan ke wakana da kuma yadda jami'an tsaro ke harbe mutane da kuma yadda matasa su ma suka fusata suka fara mayar da jami'an tsaro martani da kuma harbi da duwatsu da kuma yadda matasa ake ci gaba da jefa musu tear gas. Ƙasar dai halin da ake ciki dai gaba ɗaya sassan ƙasar ta Najeriya, birni da ƙauye, duk dai ta ɗauki zafi saboda irin yadda matasa suka fito gudanar da zanga-zanga. Kuma haka zalika matasan dai sun bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, sun riga da sun fito kenan har sai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi magana, domin shi kaɗai za su iya saurara, ba za su iya sauraron kowane gwamna ba. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Halin dai da ake ciki dai a sassan ƙasar ta Najeriya gaba ɗayanta ne dai birni da ƙauye gaba ɗaya dai ta rikice, inda dubbannin matasa suka fito kwansu da kwarkwatansu suna nuna fushinsu ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai kawo yanzu dai zanga-zangan ta riga da ta fara sauya zani, ta canza salo, domin an fara fashe-fashe da kone-kone. A halin da ke cikin ma dai ta kai ga asarar rayuka da dama, inda a wasu jihohin da dama suke ganin laifin 'yan sanda ne suke kashe mutane, a wasu jihohin kuma ana ganin cewa laifin mutane ne da suka fara fasa shagunan mutane suna kwasan kayayyaki, musamman ma dai a jihar Borno, inda dai rahotanni suke zuwa kan cewa an kashe mutane akalla kusan mutum 19, banda waɗanda aka jikata, wanda iya yau kenan da aka fita. Kuma zanga-zangan an ayyana ta ne akan cewa sai an ɗibi kwanaki. Halin da ake ciki dai a jihar Borno, dubbannin matasa ne dai suke kokawa irin yadda jami'an tsaro ke ci gaba da harbin nasu da kuma irin yadda jami'an tsaro ke kashe su. A halin sun fito kwansar kwarkwatan suna gudanar da zanga-zanga da dai kuma a wasu ɓangarorin da ana ganin laifin matasan domin sun fake suna ɓallawa mutane shaguna da kuma kwasan kaya. Haka kuma zalika dai a nan jihar Kano Dabo ma dai a nan ma inda dai zanga-zangan ta sauya zani, inda a nan ma dai an rasa rayuka da dama, yayin da dai wasu matasan suke fasa shagurguna, wanda kuma a halin da ake ciki dai yanzu ma wasu kayan gwamnati da dama a jihar.